الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. نحمده سبحانه وتعالى القائل في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات تواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قال سبحانه وتعالى أيضا: والفجر وليال عشر والشفع والوتر. الحمد لله. Bayan godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mun yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka kuma muna taya juna murna, barkanmu da wannan dare mai albarka, mai alfarma, mai yawa, wanda take dare kenan na Atani, dare kuma na shida a cikin watan Zulhijja, wata wanda yake Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya maganan su ya ce: inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahar fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atun hurum fala tazlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaffa kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Allah ya hana zalunci, ya ce ku sani cewa wannan watanni da muke cikin guda huɗu, ko kuma a'a, ku sani sanannun watanni wanda Allah subhanahu wata'ala ya kara musu daraja wurin Allah, watanni huɗu ne, amma watannin duka baki ɗaya dai 12 ne a cikin littafin Allah. Mina arba'atun hurum, cikin watanni 12 akwai masu alfarma guda fudu da Allah ya sa musu daraja da ɗaukaka. Allah ya ce cikin dai kada mu kuskura mu zalunci juna. Zaluncin da Allah ke magana ba wai cikin watan kawai ba, a'a, kowane wata ma Allah ya hana zalunci, amma wayannan saboda Allah ya girmama su, ya ɗaukaka su. Da yake Allah ya hana mu zalunci a ciki, muna cikin na biyu wanda yake ana ce ta Zulhijja. Ita na biyun kuma muna cikin kwanakinta na 10, kwanaki masu girma masu daraja wanda Allah ya rantsuwa da su, wanda Allah ya rantsuwa da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce babu wani rana da ke da daraja da girma Allah mutum zai yi aikin kirki a cikin Allah ya so aikin ya ba shi lada mai yawa kamar waɗanda kwanaki 10. To wayannan kwanaki 10 muna shiga, muna cikin dare na kwana na shida. To muna kara tunasar da al'ummar musulmi mu kokarta mu yi aiki a ciki, mu yi aiki, aiki na gari. Aiki na gari kuma na da yawa. Ka tashi dare kai sallah, aiki na gari ne. Ka karanta alkur'ani kamar yadda gobe ke atani, ka yi azumi, yana da kyau. Ka sada zumunci, ka yafe wa dan uwanka. Kana tafiya kan hanya ka ga cuta ka ɗauke wuri, dan wanka ya gamu da kai ya maka sallama ka ansa da farin ciki. Wannan duka ayyuka ne na gari jama'a wanda yake masu yawa, masu yawa. Wani cikin za ka yi, wani cikin zan yi. Yana da kyau in yi wani, kai ma ka yi wani, saboda mu yi ya yi muna amfani. Sai sa muke tunasar da juna, ba wai ba sani ba, an sani, amma akwai mantuwa. A yi ƙoƙari jama'a. Allah ce fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Mu yi ƙoƙari muna gargaɗi, domin gargaɗi ya amfanar da muminai. Wanda ya ji gargaɗi ya yi aiki da shi, to ya gyara rayuwar shi, ya yi mishi amfani rayuwar duniya da lahira. Aikin kirki jama'a yana da kyau. Allah ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, har zuwa ƙarshe aya. Wanda zai aikata aiki na gari amma bai sa riyawo cikin ba saboda Allah, a cikin mata ne ko maza, za mu yi mishi rayuwa mai kyau, za mu yi mishi arziki na rayuwa mai kyau. Allah zai rufe asiri, ya biya buƙata, ya kara maka daraja, ya ɗaukaka, ya kiyaye ka kuma kiyama kuma Allah zai saka. Don haka wane ne bai so rayuwa mai kyau? Yau duban da duniya ta lalace, ta gigice, ba kwanciyar hankali, ba zaman lafiya. Yau ka ji nan ana tashi hankali, jibi ka ji nan, ba wani abu ba ne. Rayuwar da Allah ke neman mu ba mu yi.
Mu so juna, mu tausaya wa juna, a ji tausayin mata, a ji tsoron Allah kan mata, a tausaya ma marayu da yara kanana da talakawa, a yi adalci cikin aure. Maza su ji tsoron Allah kan matansu, mata su ji tsoron Allah ƙarƙashin mazansu, a yi wa Allah biyayya da gaskiya, a haɗa kan yara, a ba su tarbiyya mai kyau. Wayannan su ne ayyuka na gari. Idan muna wanga ababa, Allah wai ya muna rayuwa mai kyau. To amma yau da ba mu yin duba da rayuwa take, ana kawo muna wasu maganganu da ba mu gane kansu, wai a rage haifuwa saboda yadda rayuwar yake, me da me da me ababa ba su. Jama'a, Allah ke ciyar da kowa. In dai mun yi rayuwa mai kyau, muka ji tsoron Allah, mai Allah ce? Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatana alaihim barakatin minas sama. Da mutanen alkaryu za su yi imani su ji tsoron Allah, Allah ce da albarka ya sauko daga sama. An ci a koshi, a huta, a kwanci hankali, ba tashi hankali. Sa jama'a musulmi, mu doki damar waɗanga kwanaki da ke gabanmu, mu aikata ayyuka na gari a cikin karatun Alkur'ani. Allah ya fuwace maka, sauraron wa'azi ne, tashiwan dare ne, ko menene, sadaka ne, gwargwadon abin da za ka iya. Kamin wannan ga kwanaki 10 su kare, kai ma ka aikata wani abu wanda yake Allah ya so ya baka lada a kai, ya maka amfani nan duniya, ya maka amfani gobe kiyama. Allah ya doki wannan aiki kuma ya kiyaye ka ga barin miyagun mutane, saboda yau akwai su da dama yin shigan turaye da bokaye domin su lalata da rayuwar mutane. To idan ka yaka ka samu alaka mai kyau tsakaninka da Allah, ko me aka yi shiga ga kana nan gingingim, ba ruwanka da kowa sai Allah subhanahu wata'ala. Da haka sai mu dace mu samu duniya mai kyau, kiyama kuma ya kyau. Allah ya sa mu dace. Wannan shine abin da muke da shi a wannan dare dan kadan, da fatan inda muka yi kuskure Allah ya gafarta muna. Maluma kuma da suke sauraron mu, in mu kuskure a dan gyara muna, saboda gobe kuma mu iya mu faɗi mai kyau. Allah ya yafi mu duka, karɓi ibadunmu, Allah ya biya bukatan kowa, abin da za a ci a sha daga nan dare har zuwa ranar Idi, ka har zuwa ƙarshen rayuwa, Allah ka yassare wa musulmi baki ɗaya. Majatan mu kuma Allah karɓi ibadunsu, mu ma Allah karɓi ibadunmu, Allah karɓi ibadunmu, ka gafarta ma iyayenmu, malumma, kakanni duka baki ɗaya. Allah ka jin kansu maza da mata, yara da manya. Allah ka sa aljanna zama ka mu da su, kiyaye mu da azaban kabari. Allah ka rufa muna asiri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ni ne naku Abdus Samad Muhammad Idris Kintebaku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.